Sunana Abubakar Muhammad, amma an sani na da Abujan Wai.
Abujan Wai, muna da buƙatar ka gaya mana abubuwa guda uku waɗanda ka baka mamaki cikin rayuwa.
Guda uku. To, abu na farko wanda ka ban mamaki, kuma ni abin yana damuna dangane da harkar siyasa. Yanzu za ka ga wanga na APC, wanga na PDP, amma sai ka ga wanga na ɗauka wanga kamar kahiri, wanga shi ma yana ɗauka wanga kamar kahiri, kuma duk musulmai na, kuma saboda siyasa dan can wani su kuma manyan suna can ba su ma san kana yi ba. Abin nan yana ban mamaki, yana ban takaici, kuma suna ban tausayi. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, za a ga mutum ya ɗaukai ne kamar wani bai da daraja, shi iya da daraja, wani bai da kuɗi, shi iya da kuɗi, wani dai gare sunan dai da sauran makamantan irin haka. Wannan haka ba rayuwa ba ce, akwai ban mamaki. Abu na uku, za ka ga yaro matashi ya ga yarinya budurwa yana son ta so na aure, ya to ya faɗa ma iyaye ne, sun ce to wane mun zo mun ɗan yi bincike akan lalurar auren nan, ka ɗan ba da ɗan lokaci a ɗan ƙara bincike. A'a, shi ran nan ya kaso a ta ɗaya bi ɗan mai. Kaga wannan ba rayuwa bace. Ya kamata yawa uwaye ne biyayya, ya saurare su, su kai ƙarshen binciken da za su yi. Duk abin da sun ka mai da shi, ya rungume shi a matsayin hukunci na Ubangiji. Shi abu na uku kada ka ban mamaki. Allah ka samu dace.